A barkanku da zuwa wannan shafi inda muke kawo muku abubuwan nishaɗi. A yau za mu kawo muku jaruman mata da ba su taɓa zuwa aikin hajji ba. Amma wannan muna yi ne domin nishaɗi, ba wai don mu ci zarafin mutum ba ko kuma wani abu. A gurguje, kafin mu ɓata muku lokaci, jarumanmu ta farko ita ce Maryam Booth. A Maryam Booth wato ta yi yawo da yawa a ƙasashen duniya, amma ba ta taɓa zuwa aikin hajji ba, amma ta je umara. Sannan kuma Maryam Booth tana da masoya sosai da sosai a faɗin Najeriya da ma wajen Najeriya, amma ba ta taɓa zuwa aikin hajji ba. A sai jaruma ta gaba muna da Momee Gombe, yarinya 'yar ƙwalisa. A Momee Gombe tana da farin jini sosai a masana'antar Kannywood, sannan tana samun kuɗinta ne yawanci akan waƙoƙi wayanda take yi da jarumai. Sannan Momee Gombe tana jan zarenta a masana'antar Kannywood ɗin har izuwa yanzu da nake yi muku magana. Amma Momee Gombe Allah bai sa ta je aikin hajji ba, amma ta je aikin umara, Allah ya ba ta iko. Masha Allahu, sai dai godiya. Momee Gombe tana da masoya a Najeriya da wajen Najeriya. A jarumanmu ta uku muna da Rahama Sadau, yarinyar da take da sa'a wacce ta yi fice, wacce kuma ta shigo da ƙafar dama tun daga shigowarta har izuwa yanzu da nake yi muku wannan maganar. Wato Rahama Sadau ta kasance ta yi fice ga sauran mata, ita ce aƙalla idan ba a sa ta ta ɗaya ba to za a sa ta ta biyu wanda suka samu ɗaukaka da kuma kuɗi da kuma alfarma a wannan masana'anta ta Kannywood. Ta yi tafiye-tafiye irin ƙasashen waje irin su Dubai, su Cyprus, kai ƙasashe dai da yawa, amma ba ta taɓa zuwa aikin hajji ba, amma ta je umara ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. A jaruma ta huɗu muna da 'yar autar jaruma wanda kullum yarinya take komawa. Wa'innan su ne sababbin hotunan jarumar kamar yadda kuke gani. Jarumar ta yi yawo da yawa kuma ta yi tafiye-tafiye. Wannan tafiye-tafiye inda suka haɗa da Dubai da sauran ƙasashe domin shaƙatawa. Maryam Yahaya tana da masoya matuƙa a masana'antar Kannywood, saboda za ka ga yawanci tana fitowa a fina-finai, amma tun farko ta fi fitowa a fina-finan FKD. Maryam Yahaya ba ta taɓa zuwa aikin hajji ba, amma Allah ya ba ta dama ta je aikin umara. Maryam Yahaya tana da masoya maza da mata a faɗin duniya, wannan shi ya ba ta dama ta shigo wannan masana'anta har yanzu ake damawa da ita. A jarumai ta biyar muna da Takahuta Rarara, wato wadda kuka fi sani da Aisha Humaira, wanda a yanzu an ɗaura musu aure.
Wato da sarkin mawaƙa na ƙasar Hausa Rarara. Tabbas Aisha Humaira ta yi fice a masana'antar Kannywood, wasu wanda suke kiranta Musulmar Kannywood saboda yadda take kama kanta da kuma shigar da take fitowa da shi a wasu hotunanta da suke social media. Aka laƙaba mata wannan suna Musulma. Bata taɓa zuwa aikin hajji ba, amma ba mu sani ba ko yanzu tana shirye-shiryen tafiya ne. A ta shida muna da 'yar jarida a rana ɗaya, wato da kuka fi sani da Hadiza Gabon. Hadiza Gabon dai tana da rufin asiri sosai a wannan lokaci, yadda aka ga lokaci ɗaya bacin ta daina fitowa a fim sosai, muka ganta kawai ta buɗe YouTube channel tana yin hira da 'yan Kano, sannan ta koma yi da 'yan siyasa da sauran dai mutane. Hadiza Gabon tana taimakawa marasa lafiya, amma bata taɓa zuwa aikin hajji ba, amma ta je aikin umara. Amma masoyanta suna ta tambaya cewa yaushe za ta je aikin hajji. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo inda muka jero muku mata na Kannywood kamar su Maryam Booth, muka tafi Momee Gombe, sannan muka tafi Rahama Sadau, duk dai muka tafi Maryam Yahaya, muka tafi Aisha Humaira, muka dawo muka ce Hadiza Gabon. To muna godiya ga irin nasarorin da kuka samu. Allah ya ci gaba da kawo wannan nasara da kuka samu, kuma ku sani cewa wannan nasara Allah ne ya ba ku saboda ku taimakawa na ƙasa da ku waɗanda ba su kai wannan matsayi ba, saboda Allah ya yi alfahari da ku ranar gobe kiyama. Ku taimakawa jama'a, tunda dai Allah ya ba ku wannan ɗaukaka, kuma da ku ake gani, ake ganin na ƙasa za su yi koyi, saboda ku kun wuce duk wani abun da ya kamata dai mutum ya wuce na rayuwar duniya, so kun wuce. Allah ya ƙaro muku arziki, kuma Allah ya sa ku ci gaba da taimakon jama'a da kuke yi, waɗanda suke foundation da dai sauransu. A ku ci gaba da bibiyar mu inda za mu ci gaba da kawo muku jerin jarumai mata da maza. Wannan tashar mu ta Tafrank ita ce take kawo muku irin waɗannan domin ku nishaɗanta. Mun gode, ku yi mana share, ku yi mana like har da subscribe.